Akwai mai wanda yake yana da abu, akwai mara shi. To wanda yake da shi ɗin nan, za a tabbatar da an karɓo abin da yake da shi kamar yadda Allah ya rubuta, a ba waɗanda ba su da shi. Mun zo wannan gida don mu kare mu ta taimaka ma gajiyayyu, marasa lafiya, masu taɓin hankali, mabukata, buƙatar kuma kowace iri, buƙatar magani, buƙatar wurin zama, buƙatar abun da za a kai yara marayu makaranta, buƙatar aurar da marayu da sauran buƙatu waɗanda yake kowa ya san cewa ɗan adam yana da buƙata ta yau da kullum, wanda yake shine dalilin da Allah ya sa Allah ya hitar da sinfi guda takwas, ya ce a fitar da zakka kuma a basu.
So ga waɗannan tsare-tsare da za ku aiwatar a wannan hukuma taku, za mu so mu ji kamar kimanin nawa aka bayar domin ko kuma aka ayyana za a aiwatar da wannan ayyuka.
Shi dai mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ya zo Zamfara da niyyar cewa duk abubuwan da ake jin labari wasu jihohi na ci gaba, ya zo da niyyar cewa jihar shi ma za a aiwatar da waɗannan muhimman abubuwa na taimaka ma jama'a. Mun zo da budget na aƙalla biliyan 1.2 da wani abu wanda muka kare, kuma majalisa ta yarda mana da wannan abu saboda sun san cewa al'umma za a ba, kuma su zaman su nan zama ne na al'umma. Sannan sun tabbatar da cewa abun nan da suka yarda mana da shi za mu ba al'umma ne insha Allah.
An yi maganar mutum 40,000 da za a ba tallafi da azumi. Kafin yanzu muna cikin wata kusan 4 kayan azumi. Ko yaushe za a fara waɗannan marayu 40,000?
Dama ita wannan welfare ta azumi lokacin azumi ne ake yin ta. Muna nan muna tattaunawa da shi mai girma gwamna na ganin yadda za a inganta abun kuma a zartar da shi kamar yadda aka saba insha Allah.